Bai halicci halitta da yake so kamar annabi ba. Abidatu Salmani, kamar yadda yake a littafin Fathul Bari, yake cewa la'an takuna indi sha'ara ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yace wallahi sililin gashin annabi ƙwara ɗaya ya kasance gare ni yafi duniya da abin da yake cikinta. To annabi da yake da irin wannan darajar, wanda ake ɗauka tsumma na jikin annabi, tufafin annabi, wallahi su ake ɗauka a jiƙa, duk ƙarshen lafiyan da ke gare ka da ka sha ka warke. Wata mata ce daga cikin bayi waɗanda suke ma'aikata a gidan annabi. Wata rana annabi sai fitsari a cikin wani akushi haka ya rufe cikin dare. Gari ya waye sai ba ta ya ce ta je ta zubar. Ta zubar menene ke ciki? Fitsarin annabi ta zubar, ita kan wallahi ba za ta iya ba. Da ta ɗauki fitsarin sai ta kwankwaɗe ta shanye. Ku dubi irin yadda suke son annabi, har kai ka ji yau wai kana daidai da su. Annabi ya ce na fitsarin? Ta ce ya Rasulullahi na shanye shi. Annabi ya dariya ce ke ku wallahi tun da cikin ki ya ɗauki fitsari na ba za ki koma ciwon ciki ba har ki mutu. Kuma haka aka yi har tabar duniya ba ta sake ciwon ciki ba. Annabin da yake da irin wannan daraja ya taka bagiren da mala'ika Jibril bai isa ya taka ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu. Annabin da ke da wannan darajar, wanda ya magana da Allah ba tare da tahinta ba, wanda ya ga hasken Allah, annabi Muhammad, wanda aka baiwa mabuɗanyan aljanna, daga bakin shi ma ake jin ɗan aljanna aiko? Duk su Abubakar ina aka san yan aljanna ne, amma shi ne ya miƙe tsakiyar dare yana sallah, har ƙafafuwan shi suka riƙa tsatsagewa saboda bauta ma Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kuma min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Wallahi har ƙafafuwa annabi suka riƙa tsatsagewa saboda sallah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kuma min al-laili hatta nafakhat qadamahu. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kuma min al-laili hatta tazlu'u qadamahu. Ruwayi ne daban-daban. Imam al-Bukhari da ya kawo hatta ta tafattara qadamahu sai ya kawo iza sama'un fatarat, yanda sama za ta tsage ainin kiyama, haka ma kafar annabi ta tsage saboda tsayuwa wurin sallah. Aka ce ya Rasulullahi sallah ta mi ka kwanta kai bacci, laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Fa ajaba afala akunu abdan shakura. In ɗan aljanna nake na sani, to ba zan gode ma Allah ba in bauta mishi ba. To kai da ba ɗan aljannan ba, wace bauta kake yi? Mai ka barkata, mai ka aikata? Sa'an nan idan an je yinin kiyaman nan, Imam Bukhari ya zo mana da hadisi. Wallahi za a yi ma mutane sahu 1000 ne, sahu 999 duka ‘yan wuta ne, sahu ɗaya ne ‘yan aljanna.